Kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan fili namu na bitar adabi wanda tashar Alminhaj ke kawo muku tare da ni Bilkisu Yusuf Ali. Filin bitar adabi fili ne da yake tattauna da kan da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi harkar adabi. Filin namu na yau yayi tattaki ya je jihar Jigawa, inda ya je kwalejin Binyaminu Usman da ke Hadeja, ya samo Malam Hashim Abdallah wanda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi adabi na rubutun zube ƙagaggun labarai. Malam Hashim, barkan da zuwa wannan fili namu.
To, na gode. Assalamu alaikum masu kallo da sauraro na wannan tasha mai albarka.
So, kamar yadda filin ɗabi'a filin ta saba cewa za mu je kai tsaye ne kan abin da ya shafi adabi. Ga kamar rubuci, ga kamar nazarci. Ya kake ganin tafiyar abu guda biyu a lokaci ɗaya? Ga kai manazarci ne marubuci, a gefe guda kuma manazarci ne.
To, masha Allah. Wannan tafiyar ita ma kusan za a ce ta fi daɗi ga duk wani wanda yake marubuci ko manazarci. Saboda ba inda kenan ba ka taɓawa, kuma za ka zamanto ɗan gida sosai a wannan harka. Bayan kana rubutawa kuma ka zo kana nazarinsu. Za ka yi nazari ka fitar da abin da yake zai amfani rayuwa na al'umma gaba ɗaya. Tunda harka ce ta adabi kamar yadda kika riga kika faɗa. Mukan yi sharhi akan batutuwa daban-daban, mukan zaƙulo muhimman batutuwa daban-daban, mu ce ga yadda suke, ga alfanunsu ga al'umma, ga yadda abin zai amfani a addinin mutane da al'adunsu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya, kamar yadda adabi yake tafiya da waɗannan abubuwan a koyaushe a kowane lokaci. Kuma adabi ba shi da wani babban abun da ya fice irin waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan su yake da kansu, al'umma da rayuwarsu da kuma yadda suke tunaninsu da abincinsu da gidajensu da komai. Adabi da yake abu ne da yake ya game komai na rayuwa gaba ɗaya. To wannan shine yake da tabbatar mana da cewa lalle wanda zai yi nazari kuma ya rubutun, to shine ɗan gida sosai a wannan harka, domin a kowane ɓangare aka taɓa shi zai zamanto ya san abin da zai bayyana wa al'umma gaba ɗaya, kuma ya san abin da zai koyar.
An ba ganin saninka da nazarin ko saninka da ƙa'idojin ba zai tarnaƙi akan yin rubutun ba?
Ba zai kawo tarnaƙi ba, illa ma ya daɗa seta ni da kuma duk wani wanda yake da irin wannan matsayi nawa. Saboda gaskiya duk wanda suke da mataki irin na wannan za su rubuta kuma za su yi sharhin abu. To cikin ikon Allah za su fi kowa fahimtar abun, saboda kowane ɓangare sun san shi kuma suna taɓa shi. Kuma su ƙa'idoji kamar yadda kika faɗa ba kuma baya za su kawo ko wahalar da mutum ba, illa da su ɗora shi akan hanya, domin zai yi aikinsa duk wanda zai fitar ya zamanto fitacce ne fiye da sauran wanda ɓangare ɗaya suke. Wannan shine babban gudunmawar da waɗannan abubuwan idan ka haɗa su za su bayar a matsayinka na manazarci ko malamin makaranta ko kuma marubuci ko kuma wanda ya haɗe duka biyu, duka uku.
To ya kake ganin tafiyar adabin in ka ɗauka na ƙagaggun labarai zuwa kuma adabi abin da ya shafi waƙa da fina-finai, ya kake ganin su tunda duk kana nazarin guda uku?
Yauwa, waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke da tafiya guda ɗaya. Su rubutattun waƙoƙi tun asali daman suna cikin adabi, kowa ya sani. Wanda in ka koma kamar ɓangaren Hausa za ka ga ita waƙa ta kasu kashi biyu, akwai ta baka akwai kuma rubutacciya. Yayin da kuma su kamar ɓangaren Turai poetry kawai suke da ita, ita ce rubutacciyar waƙa. Su kuma fina-finai abubuwa ne da za a ce ci gaba ne da kuma wayewa da kuma samun technology, ma'ana fasaha ya dawo da shi, ya samar da shi. Saboda kafin fina-finai akwai wasan kwaikwayo wanda yake drama ne. To ta wani janibin shi fim ci gaba ne, development aka samu na ita drama wacce ake yi a stage, a dandali kenan. Domin a lokacin da babu kyamara sai dai wannan drama ɗin. Sannan akwai abubuwa da yawa da suke tabbatar da shi ma fim yana inuwar adabi ɗin nan. Da farko dai akwai fasaha a cikinsa, akwai ƙirƙira a cikinsa kuma, sannan kuma rubuta shi ake.